Farko dai sunana Aminu Lamiɗo Sanusi. An haife ni a watan March, 6 da wata 1991, a asibitin Nasarawa a garin Kano. Na fara primary school ɗina a garin Kano. Na yi Rainbow kuma na yi Lufalai. Sannan na tafi garin Abuja na yi secondary school, Capital Science. Kafin ma in je da Abuja na yi karatu a Zaria a Tego, ita ma primary school. A nan na ƙarasa primary school ɗina. To daga nan sai na tafi UK, United Kingdom kenan, na je Oxford na yi diploma ɗita. Daga nan kuma sai na tafi na yi digiri a Buckingham, shi ma a UK kenan. Na yi a Accounting and Financial Management. To bayan nan na dawo na yi bautar ƙasa, da izinin Allah na shiga aikin ɗan sanda. Na shiga na fito, na yi training na fito a matsayin ASP 1 kenan. Aka aika ni jihar Sokoto na yi aiki, har a nan na samu confirmation. Shi ne na samu ASP 2. Daga nan da na bar Sokoto sai na koma Lagos a CID, nan ma na yi aiki. To a cikin Lagos, a Lagos ne na ƙara komawa kuma na yi karatun masters a Leicester. Na yi Terrorism Security and Policing. To da na dawo sai aka maida ni ofis ɗin NSA. NSA ba mai bawa shugaba shawara kenan akan harkar tsaro. Na yi aiki shekara 2 a nan, sai na dawo yanzu ina Kaduna saboda ina yin wani masters ɗin a NDA akan cyber security.
Ranka ya daɗe, misali menene ya jawo hankalinka tun daga fari na shiga aikin ɗan sanda?
To abu ne muna makaranta, muna digiri. To ka san kana muna London, sai mu ga yadda 'yan sandan London suke. Komai da tsari. Doka, ana bin doka, ana wane ne, kuma idan ɗan sanda ya ce ka yi abu dole ka yi. In ba ka yi ba ma da kanka za ka zo wannan. So ana ta hira, ana ta zagin 'yan sandanmu. To sai wasu a cikinmu muka ce, to me zai hana mu da muke ilimin, mu da kuma ba kuɗin muke so ba, mu mu shiga aikin mu gani ko za mu iya gyarawa. To aka yi magana, wa'ansu suka ce eh haka. To dai da aka gama karatun, wanda suka zo na sauran kowa ya canza ra'ayin shi, yana ganin ai aikin ɗan sanda ba zai riƙe shi ba. To amma ni sai na ga tun da na yi niyya sai na cika burina. To kuma da ikon Allah da yardan Allah, har Allah ya samu na shiga, kuma yanzu daidai gwargwado dai ina abin da na gani in canja wannan aikin.
Na'am. Ranka ya daɗe, bayan fara aiki da ɗan wani lokaci sai aka ce an aiko da takarda za a naɗa ka sarauta, kuma sarautar Ciroman Kano. Ya ka ji a wannan lokaci?
To na farko dai ni zan ce muku ni ban taɓa ma tunanin sarauta a wannan lokacin ba. To na je wani karatu a Morocco, kamar ɗan executive masters ne, ba academic ba. Ina cikin ma ina shirin jarabawa ma, mai martaba ya kira ni ya ce in aiko da CV. Ni ina ma murna ma na ɗauka wani aiki ne, akwai wani aiki da muka yi magana wannan akan United Nation, nake cewa ina so. Sai ya ce min ai ba abin da zai bayar ba kenan, ai sarauta zai bayar. To a gaskiya dai na tsorata saboda ni ban ma taɓa tunani, ina cewa wannan sarautar ta yi girma. To amma mai martaba sai ya ce min ai Ciroma dama kakana ma ƙananan shekaru ya karɓe ta. To ba wani abu, kawai dai a yi addu'a kuma a sa shi ne wannan. Kwana na yi yana gaya min shawarar nan, na yi addu'a, na yi sallah, na yi addu'a. Na ce Allah in shi ne mafi alheri Allah ya sa a yi ta, kuma Allah ya taya ni riƙo. To a taƙaice dai ba zan ce ban farin ciki ba saboda ni dama na gaji sunan. Sunan shi aka saka kuma shi ne kakana, kuma mun ɗan saba da shi.
Saboda ba na taɓa mantawa ma da ina yaro, na taɓa zuwa gidan shi, sai akwai sanƙo a kaina. Shi ne ke tsokana ta, ai ma'askin dare ne ya min aski. To shi ya fara ma koya min addu'o'in wannan baccin da Falaki da Nasi da Ikhlas da Ayatul Kursi. Shi ya ce ka ringa yi kullum kafin ka kwanta. Shi ya fara koya min. Lokacin Ayatul Kursi ma ban ma iya ta daidai ba. Haka da shi da ambassador suka ringa yi, suka ringa yi, har sai da na ƙure. To ina dai gode wa Allah, kuma Allah ya sa za mu iya yin hirar in je.
To ranka ya daɗe, ga wannan aiki naka na harkar tsaro, kuma ga aikin sarauta da la'alla ka same ta a lokacin da ba ka yi tsammani ba misali. An zo an yi naɗin sarauta, ya gudanarwa ta kasance ko kuma zamantakewa a fadar Mai Martaba Sarki? Na san za a ga baƙin al'amura, duk da cewa dama akwai wannan zaton cewar babban ɗan Mai Martaba Sarki a ko'ina ana sa masa ran cewar wataran dole zai kasance a fada. Ya aka fahimci al'amari na kasancewa a fada tare da manyan hakimai waɗanda ake ganin wasu kakanni ne, wasu ma iyaye ne? Allah ya taimake ka.
To na farko dai da na shiga, farkon shiga na a tsorace na shiga. Saboda kullum kana tsoro kar ka ɓata ma wani ko kuma kada ka faɗi abu ba daidai ba. Kana ganin ka a ƙaramin shekaru, su kuma da manyan shekaru, kuma sarautar ka ta fi tasu, dole wataran sai ka yi a hankali. To gaskiya sai da na ɗauki lokaci kafin in saba, har in san yadda za mu ringa mu'amala da su. Amma akwai hakimai da yawa wanda suka taimaka min, kamar su Madaki, su Galadima, su Wambai, duk lokacin suna ta babban shawarwari akan yadda zan wannan, suna min gyara. Kaga kamar fita na ta farko da zan raka sarki, na fita da alkyabba, sai da aka zo aka ce min ai za a fita da sarki, ba a wannan tafiya da alkyabba. Sannan idan na yi naɗi da ina ɗan toshe hanci wataran, sai aka ce ai ba a yi. To suna ta min gyara akai akai, kuma haka nake ɗauka a hankali a hankali har na fara sabawa. To kuma muna dai zama da su lafiya tun da dai duk ai wasa ne ai dariya, haka dai aka bi. Kuma ka san ni ɗan siyasa ne, ɗan sanda ne, ɗan sanda dama ya iya zama da kowa, an ce ɗan sanda abokin kowa. To shi yasa zaman bai mun wani wahala da su ba.
Na'am, ranka ya daɗe, ka fahimci wani abu wanda za a iya cewa ya kusa ya daidai da tsarin aikinka a fadar Kano. Musamman ana zuwa da takardu na makaraya, ana magatakarda yana karantawa Mai Martaba Sarki, wanda sarki yakan yi hukunci ko kuma a tattauna a bawa mutane shawara. A wannan lokacin da ka fara zama a fada, na lura kakan sanya ido a lokacin da kake ganin ana karanta takarda ko kuma lokacin da ake shirin yin hukunci. Wataran har ma ka leƙa ka ga me ake yi a takardar. Shin menene hikimar yin wannan a lokacin?
To ka ga dai da fada da aikina da nake duk kusan abu ɗaya nake. Saboda yanzu kullum a aikina ma shari'a, kullum a kawo min case ɗin shari'a in gani. To abin da yake sa nake ɗan leƙawa, so nake in ga akwai bambanci ne da namu da nasu ko kuma duk iri ɗaya ne. To shi yasa kullum in Mai Martaba ma zai faɗi wannan, sai in ga to in ni ne irin abu ɗaya zan yi ko kuma a'a zan bambanta daban. To sai na ga duk yawanci abubuwan iri ɗaya ne, bambancin kaɗan ne. Saboda dai wataran mu dole akwai wani law ɗin da za mu bi na based on kotu, shi kuma yanayi na shari'a ne. To amma duk yawanci dai abubuwa iri ɗaya ne, adalci adalci ne a ko yaya ne. Ka ga dai zan ce na koyi abubuwa biyu. Ka ga girmamawa. Abin da na koya shine mutum kuma ƙanƙantar shi kar ka wulaƙanta shi. Saboda wataran mutum zai gaishe ka, ya gaishe ka ko sau ɗaya baka faɗi sunan shi ba ko ka nuna baka san shi ba, zai ji ba daɗi. Na biyu kuma abin da na koya shine wannan sarautar da aka baka amana ce. Kuma kullum sarki yana so ya ga kullum kana cikin adalci. Kuma yana yawan so ya ga kana hulɗa da jama'a kuma kana nuna gwargwadon adalcin nan da yake kullum yake faɗa a fada. Saboda kullum yana faɗa.
Duk wanda baya son, wanda ba zai iya adalci ba, ya ajiye rawanin shi.
Ya koyi da halayen Mai Martaba Sarki da a koda yaushe yake nusar da al'umma a kula da jama'a, faɗakarwa akan yara ko iyaye su yi tarbiyya wa yaransu domin a sami gobe ta matasa mai kyau. Waɗannan halayen da faɗin gaskiya na Mai Martaba Sarki, ta wace fuska ake ƙoƙarin koyi da irin waɗannan halayen?
To ni kaga, ni dai inda nake koyon halaye shine ina ƙoƙarin cewa duk wani abu da kuɗi ba za a sa ni a ciki ba. Duk wani abu da zai zo matsayin kuɗi ba na shiga. Saboda ni ba zan iya zuwa in magana ba a matsayina na uniform ɗina, amma dai zan so a ce duk wanda ya aiki da ni zai ce ai ba a taɓa cewa na karɓi kuɗi a gurin wani, ko kuɗin beli ko kuɗin wani abu, ko ban taɓa cewa wani ya bani kuɗi ba, ko kuma in ce ko kuma a kuɗi don in taimaki wani don ya ci case ɗin shi ko kuma ya wa doka.
A masarautar Kano, wannan aiki kana ɗaya daga cikin 'yan majalisar sarki. Ta wace hanya ake amfani da ƙwarewar aiki domin saisaita al'amura a ita kanta masarautar ko ba da shawara a tsakanin 'yan majalisar sarki idan wani al'amari ya taso?
To yanzu ka ga dai yadda kace ana zuwa ana kawo ƙara. To duk ƙarar da aka kawo da ya fahimci police, wataran ni ina ba da shawarwari daidai iyaka ilimi na. To wataran zan iya cewa a'a, ba haka ba, haka, a'a, da shi ga yanda tsarin yake yi, ko Mai Martaba wataran yana ɗauka, har wataran ya ce a je gurin Commissioner of Police don a ƙara cikin bincike.
Allah ya taimake ka. Idan muka kalli musamman aikin ɗan sanda, za ka shigo daman ba baƙo ba ne a masarautar Kano. Akwai tunda kuma marigayi Sarkin Kano Ado shi ma ya yi irin wannan aiki. Sa'annan akwai hakimai da yawa wanda har AIG sun yi, kuma suna zaune a fadar sarki. Irin ƙalubale musamman a ce a irin wannan zamani a ce ɗan sarki kamar Sarki Kano Sunusi ya shiga aikin ɗan sanda, ana ganin kamar aikin ya mai kaɗan. To na san da ba za a rasa irin wannan ƙalubalen ba da abokai da ƴan uwa su ce ana cewa wannan
Na gane. Na gane. Eh to, ka san mutane suna ta magana, wa'ansu ma suna cewa me yasa na shiga aikin ɗan sanda. Akwai wanda ma ya taɓa cewa sarki yaya zai biya min kuɗi in je Turai kuma ya bar ni shiga aikin ɗan sanda. Amma duk wannan ra'ayi ne na mutane. Ni toshe kunne nake yi saboda ni ra'ayina ra'ayina ne. To kuma mutum zai faɗa sai dai in ji shi in dariya. Amma ni na san meye niyyata. Na san meye niyyata. Shi yasa ma duk abin da mutane suka faɗa bana ma wannan saurara.
Allah ya taimake ka. Yanda kake babban ɗa ga Mai Martaba Sarki, kamar yadda aka sani ka gaji sarakuna daga ɓangaren mahaifiya, daga ɓangaren mahaifi. Dole kuma musamman an shigo da babbar sarauta. Ranka ya daɗe, yaya kake ƙoƙari wajen mu'amala da ta wannan zumunci da aka haɗu ko ta wani ɓangare?
Ka gani yanzu ina tsakiya. Mahaifiyata Ado, mahaifina Sunusi. Yanzu akwai ƴan uwana da yawa wanda muka tashi da su, yanzu ba ma magana. Wanda muka yi bal da su, muka yi wane da su, ba a magana. To amma kana tsakiya. To wa za ka bi, uwa ko uba? To amma dole muna mu'amala. Mu duk wanda bai ci mutuncin mahaifinmu ba, wanda ko bai fito fili ya zagi ba, ya wane, za mu ba shi girman shi. Amma duk wanda ya shiga social media ko muka ji yana zagi ko ya zagi a gabanmu, sai mu ja baya daga gare shi. Saboda ai duk wanda ya kai gurin, wanda ya kai kanshi guri aka ci mai mutunci, ai laifin shi. To kaga haka muke yi. Amma muna girmama kowa. Idan mutum ya zo da mutunci, muna ba shi mutuncin shi. Idan mutum kuma ya nuna shi rashin mutunci ne, sai mu janye mashi.
Ranka ya daɗe, al'umma da yawa suna ƙoƙari kuma da masu masoya masu addu'a ta cewa waɗannan abubuwan duk da suka faru Allah ya kawo ƙarshen su. Ranka ya daɗe, kuma daga ɓangaren ku ƙoƙari ake yi wajen kawo ƙarshen irin waɗannan rashin fahimta da ya shiga tsakani?
Muna nan muna yi, muna nan muna addu'a, kuma kullum muna ƙoƙari. Mu ka ga yanzu muna ƙoƙari. Yanzu Giwa za ka ga za ta je gidan ɗan uwanta suna zagin ta, amma za ta je duk ba ta fushi, kuma ta karɓe su hannu bibbiyu, kuma ta nuna mana cewa duk ƴan uwanta ne, kar wanda ya wulaƙanta ƴan uwanta. Ko me ƴan uwanta suka yi, ƴan uwanta ƴan uwanta ne, kuma ba ruwanmu da faɗan da yake cikin tsakaninsu.
To ranka ya daɗe, kusan mun zo ƙarshen wannan shiri.
Amma wace shawara za a bai wa jama'a, musamman matasa da kuma al'umma ma gabaki ɗaya? A koda yaushe Mai Martaba Sarki batunsa shine a kula da harkokin ilimi na 'ya'ya mata da kuma ƙananan yara, da kula da kaucewa harkokin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wanne shawara za a ba wa matasa domin hawa kan wannan tsari na gaskiya?
To, yanzu dai muna ta fama da harkar ƙwayoyi da wannan. Ko a gurin aiki kullum muna wannan. Mutum zai sha ƙwaya ya je ya aikata abin da ma da baya ya zo yana da na sani. Saboda ƙwaya za ta sa mutum ya kisa, za ta sa mutum ya zina, za ta sa mutum ya abubuwan da ma da sata da abubuwa ma da marasa daɗi. To amma dole a guje ta. Saka muna ba mutane shawara, ya kamata wannan ƙwaya a bar ta, kuma wahala take bayarwa, ta cutar da kai na farko, ta sa kai abin da ba tsari ba, kuma ka zo kai rashin lafiya, wataran ma ta kashe mutum. To muna muku gargaɗi kuma muna ba da shawara, ya kamata a guje ta. Kuma harkar ilimi, ai kowa Allah ma ya ce a nemi ilimi, kowane ilimi. To ya kamata dai da boko da islamiyya duk a dage akan wannan. Muna musu addu'a Allah ya shirye su, masu wannan halin Allah ya shirye su, kuma Allah ya ƙara musu ɗaukaka, Allah ya ƙara musu, Allah ya kare su daga wannan sharrin da yake damun mu yanzu. Kuma wannan ilimin kuma su masu nema kuma Allah ya ƙara ba su sa'a don su dace.
A ƙarshe, mai girma hakimi, akwai wani fatan alheri da ake da shi ga Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi na biyu da kuma masarautar Kano?
Na'am, to ai shi kullum ba addu'a sai dai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara mai lafiya. To ni dai ya mana komai. Ni yanzu duk abin da na zama dalilin shi. Shi ya kai ni karatu, shi ya kuma ya tsaya a kai har na shiga aikin 'yan sandan nan. Kuma shi ya nuna mana cewa mu tsaya da kanmu, kada mu dogara da shi. Neman na kanmu shi ne. Saka babu abin da za mu ce sai dai mun gode mashi. Allah ya saka mai da alheri, kuma Allah ya ƙara mai lafiya, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara mai nisan kwana.